صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله عليه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة والميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu sauraron mu a daidai wani lokaci mai albarka, wanda idan ba ku manta ba har yanzu muna muku bayani a game da sira. Muna nan a karatunmu na sira a game da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, farkon kafin addinin musulunci, wanda da irin matsin da kafirai suka manzon Allah, muka ji na Walid bin Mughira da kuma shi Utbah bin Rabi'a da ya ji maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da karatun manzon Allah, Abu ya ba su Abu Jahal shawaran da zai iya ba su tafi ya kale su da irin abin da suka ce ya tsaface shi. Haka da ya ce ni dai idan ba ku amsa shawara na ba, ni dai shawaran da zan iya ba ku kenan. Ya tafi ya kale su. Shi Utbah bin Rabi'a kenan. Da bayan dai abin da shi ma ya faru da shi, shi ma Abu ana cikin haka kuma wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gamu da Abu Jahl. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya fara ce mishi, manzon Allah ya ce mishi, ya Abal Hakam, halumma ila Allah azza wa jalla, ad'uka ila Allah la sharika la, cewa ya kai Abul Hakam. Manzon Allah ya mishi da irin cewa shi da yake mishi, a'a sai manzon Allah ya ce ya Abul Hakam, ad'uka ila Allah, ina kiranka zuwa ka Allah wanda bai da abokin tarayya, shi kaɗai ne maɗaukakin sarki, to ina kiranka zuwa ka Allah. Daga nan Abu Jahal ya ce, wai me kake nufi ne? Yanzu kana nufin addinin da iyayenmu suka zo da shi ba, kana nufin wai mu bashi ne? Su kuma allolanmu ya zamu da su, barin su zamu koya kake nufi? Daga nan ya ce manzon Allah, to ma tun da dai addinin iyayenmu ne, ashe muka taso su muka ga suna yi, ba zan taɓa bari ba. Ya ce ko na san addinin ka gaskiya ne, ba zan bi wannan addinin naka ba, na iyayen na ne zan dawo a kai. Daga nan manzon Allah ya tafi ya bashi wuri, ya tafi ya kale shi. Wanda kuma Abu Jahil dama ya zo ne ba shi kaɗai ba ne, yana tattare da yana dan kusa da abokin shi Mughira bin Shu'ba. Daga nan Abu Jahil ya je wajen abokin shi Mughira bin Shu'ba ya ce mishi cewa ka ga Muhammadu nan? Ya ce eh. Da zaman ni da shi ya ce eh. Ya ce to addinin shi shine shirya, na sani, amma kuma ba zan ba, don ka fa kalla Banu Abdul Muttalib in girmace girmace ne su suke da shi, mukullin Ka'aba tana hannunsu, su ne suke sha da alhazai, rijiyar Zamzam su suke kula da ita, su suka haƙa ta, girmace girmace yana gujin su, kuma sai a ƙara musu da annabi. Ai tun da ita wannan dangin to ba zan bi shi ba. Daga nan dai Abu Jahil ya ce manzon Allah cewa shi ba zai bi manzon Allah. Allah ya tafi ya bashi bai ya ƙare shi. To dai haka suke manzon Allah rawa, kuma duk da gaban da suke yi ga manzon Allah da ƙiyayya, kuma idan sun ji karatun manzon Allah sai sun ji daɗin karatun manzon Allah. Ko dan gaba ba dai sa su ji ba, an jima su je su gaba, haka suke, sai dai sun ji karatun manzon Allah kuma sai sun ja musu daɗi. Har shi kanshi Abu Jahil ɗin, ɗan manya-manyan su ma suna jin karatun manzon Allah. Kamar ma yadda ya faru wata rana Abu Jahil da kuma Abu Sufyan da Akhnas bin Sharik. Abu Jahil ya ce to ni za ka ga in je gidan Muhammadu. Dare dare ya je gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai san akwai Abu Sufyan ba, tunda kowa ya je ta ɓangare ne, wannan ta nan ɓangaren, wannan ta nan ɓangaren, wannan nan ɓangaren, na masu uku. Abu Jahil shi a ganin shi yana nan ai shi kaɗai ne, bai san akwai Abu Sufyan ba. Abu Sufyan zai ga ai shi kaɗai ne, bai san akwai Akhnas bin Sharik a nan ba. Abin Akhnas bin Sharik su uku ko a ganin shi kaɗai ne. Haka idan manzon Allah yana karatu za su natsu su ji manzon Allah su kwana tun da daddare nan, sai a ce su ba ta kusa, sai su shige su. Sai ga Abu Jahil ya ce aka ga in tafi ni kaɗai, irin shi a ganin shi dan kada wawaye su gani su a Kuna ce mana babu daɗi ba kuma kuna zuwa wa, me yasa kuke zuwa? Ya shirya don kada mutane su gansu. Abu Jahil maza maza ya fita ya bar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan daddare. Shi ma Akhnas bin Sharik yana ganin shi yayi wayo, shi ya zo shi kadai, bai san Abu Jahil shi ma ya zo har ya tafi. A hanya ne kadai take yaɗuwa da su, sai su gane kowa ga abin da ya je. A hanya kai sai ga sun haɗe, wannan ya bi ta nan, wannan ya bi ta nan, wannan ya bi ta nan, sai su haɗe su ci kai me ya kawo ka? Sai ce kai ma to me ya kawo ka? To ku me ya kawo ku? Kuka magana nan me ya kawo ku? Sai su ce to kai ma fa kake tambayar mu. Haka kowa ya gane cewa, sai su gane cewa ashe abin da suka yi kawai dai sun je ne don su ji karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan suka ce to mun bari, mai alƙawari, suka ce sun bari. Suka ƙara zuwa sau biyu. Yanzu shi Akhnas bin Sharik zai ga cewa abin ba su je ba sun da an hana ni kaɗai, ai zan je tun da Abu Jahil da kuma shi Abu Sufyan ai an hana, kun gani shi in yi wa in je shi kaɗai. Bai san Abu Jahil shi ma ya ce a ai su biyu ba za su je wani, bari in je. Shi ma Abu Sufyan zai ga cewa a ai ba za su je ba, dukan su kowa kawai a ganin shi haka, kuma duka kowa ya je. Haka suka zauna suka ji karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da daren nan, kowa ta wani ɓangare, kowa canza ɓangare, hanya suka ƙara haɗewa ɗan suka ce kai me ya kawo ka? Sai ce kamar me ya kawo ka? A'a to ku me ya kawo ku? Sai su ce kai fa. Haka da kowa su gane, suka ce to mun bari domin wawaye fa idan suka gane ba su yadda da abin da muke ce musu ba. Idan mun ce musu ai abin nan da yake faɗa ba daɗi, sihiri ne, sai su ce to me yasa mu ma muke zuwa? To mai alƙawari kowa ya rantsuwa, suka rantse da allolin cewa ba za su ƙara. To fa dai idan taƙaita muku, har su uku suna yin wannan abin, su je su ce su ƙara, su ce haka dai suna jin karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ma nan shugabannin su sai suna jin karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka dai fallan Alƙur'ani da daɗin Alƙur'ani take. Allah ka ji kan Imam Busiri da wasu baitoci game da Alƙur'ani mai girma nuna fallanta. Ya a babi guda ya ce cewa da ni wa wasfiya ayatin lahu zaharat zuhuruna kira lailana ala alami, cewa da ani ka bar ni wasfiya ayatin lahu zaharat, in bayyana mu Alƙur'ani ayoyi da suka bayyana, ayoyi wanda suka bayyana akan Alƙur'ani. Malam ya ce a bashi shi ya siffanta kamar to menene zuhuran na kira lailan ala alami. Ita bayyana Alƙur'ani haƙiƙa kamar bayyanan garan baƙo ne a saman dutse. Domin su 'yan zamanin da idan mutum ya yi baƙo, idan da daddare ne sai ɗauka wuta, garwashin wuta, ya sa a saman dutse maɗaukaki, duk mutumin da ya gani sai ce a to an yi baƙo a gidan wani, zai ɗauko abin da zai ɗauko. Mutum zai ƙyasta wuta a gidan shi, yana gani an sa ta a saman dutse, zai hango ta ce a to wannan ya baƙo ne, yana gani sai gane ɗauko me zai ɗauko a shirya komai. Ita haka Alƙur'ani bayyanan ta kamar bayyana wannan gagan baƙon. Ya ce gaddat balagatuha dawal ma'ahridaha gaddal guyura lil jani ala harami, cewa ita Alƙur'ani mai girma haƙiƙa ta dawo da wanda yake da awan ƙin Alƙur'ani, kuma da kanshi Alƙur'ani ta dawo da shi. Wai ya Alƙur'ani ta dawo da shi, shin labai-labai ne ko ko da sauri ne? Malam zai ba misali. Ay raddal guyub al jani alal harami, kamar cewa mene dawowan wanda yake da mata ya ga mata wanda yake kishin matan shi mai ganta a nan abokin gaban shi, to ya zai dawo idan ya ga matan shi wanda yana kishinta ya ganta a nan wanda ke mishi hasada? Kun ga cewa aiwa zai dawo ban labai labai ba, zai ƙwace ta duk gudu zai je. Haka ita ma Alƙur'ani take dawo da mutum wanda yake da an waya kita, haka Alƙur'ani za ta dawo da mutum, in ji shi Imam Busiri. Ya ci gaba da cewa laha ma'anin kamar jilbari min madadin wa fawqa jawharihi fil husni wal qiyami. To saboda ƙarancin lokaci, idan mun zo gaba za mu ji fassarar ragon baitin da Imam Busiri ya game da Alƙur'ani mai girma. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.